Yadda za ku nemi aikin yi wa yara alluran polio da kuma ba su magani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi mana like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar da yadda kuka ji na faɗa, yadda za ku nemi aikin yi wa yara alluran polio da kuma ba su magani. Wannan dai wata dama ce ga dukkanin wani mai sha'awar yin aiki na polio wanda za a yi a unguwa-unguwa, yayin da za a ba wa yara magunguna da kuma yi musu allura na polio. To, kamar da yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na bidiyo. Saboda haka sai a shiga link ɗin, da an shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani haka, yayin da ku karanta dukkanin jawabi da kuma tsare-tsare na wannan aiki. Shi dai wannan aiki ƙungiyar NGO ne zai ɗauki nauyin aiwatar da shi, sannan kuma ya kasu kaso biyu ne shi wannan aiki. Na farko akwai incentive field officers, sannan na biyu kuma akwai monitoring and evaluation officers. So wannan ɓangare guda biyu su ne ɓangaren da za a yi aiki. Sannan kuma aiki ne da za a tallafa wa yara ƙanana wanda suke cikin matsala na rashin lafiya, kamar irin rashin lafiya haka na gama gari, na haka su ƙyanda da dai sauransu, da kuma ba su magani da kuma allura na polio. Da haka sai a duba, da an shigo link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, to sai a karanta wannan jawabin, sannan sai a shigo nan inda aka rubuta domin neman wannan aiki, sai a shigo wannan link ɗin. Nan inda aka rubuta shigo nan, to nan za a danna kamar haka. Da zarar an danna, za a ɗan jira kaɗan, daga nan zai buɗe, zai kawo ku wani shafin kamar yadda kuke gani. To a wannan shafin a nan za ku karanta yanayin yadda tsare-tsaren aikin nasu yake. Sannan kuma wannan aiki a wasu jihohi, a wasu daga cikin jihohin gabas maso yammacin Najeriya za a gabatar, wato North West kenan inda za a gabatar. Sannan kuma za a gabatar a Jigawa da Katsina da kuma Zamfara da kuma Bauchi. Amma main inda za a yi abin Bauchi ne, inda ainihin ko da kana wani jihar za ka iya cike na Bauchin a gabatar, nan ne ainihin inda za a gabatar da abin. Sannan kuma sai waɗannan jihohin Jigawa, Katsina, Zamfara inda za a gabatar kenan. Saboda haka kuma kowane aiki ɓangare biyu ne, kowanne ɓangare biyu ne inda za a shiga a yi apply kenan, za a cike form guda biyu. Domin dole ka cike form biyun nan sannan za ka samu damar da aka cike. Misali kamar shi ɓangare na farko, shi dole ka cike form guda biyu. Haka ɓangare na biyu shi ma monitoring and evaluation officers ɗin, shi ma dole sai ka cike ɓangare guda biyu. Saboda haka ga yanayin yadda dokokin ko kuma abubuwan da ake buƙata kafin cikewa a ɓangaren field officers ɗin nan kenan, wato mataki na farko. Gashi nan kamar yadda kuke gani, dole ne ya kasance kai ɗan Najeriya ne, kuma dole ne ya kasance kana iya magana da yaren Hausa, sannan dole ne ya kasance kana da certificate na digiri ko na diploma wanda ya danganci ɓangaren lafiya. Sannan dole ne ya kasance ka ƙware a na'ura mai ƙwaƙwalwa kamar kwamfuta, musamman ɓangaren Microsoft Word, Excel da kuma bincike a haka wayoyi da kuma kwamfuta na intanet. Sai kuma abubuwan da ake buƙata a ɓangaren monitoring and evaluation officers shine gashi nan: dole ya kasance kai ɗan Najeriya ne, kuma dole ya kasance ka iya kwamfuta, kuma dole ya kasance kana jin yaren Hausa. So shi ma daga nan akwai nan inda aka rubuta apply here nan kenan, sai a danna wurin kamar yadda kuke gani. To da kun danna zai sake kawo ku wani shafi, wanda shi kuma wannan shafin a nan ne za ku cike dukkanin abubuwan da ake buƙata da kuma tsare-tsaren su. Saboda haka ga tsarin nasu dai kamar yadda kuke gani. Dama na riga da na faɗa muku kowane ɓangare abubuwa guda biyu ne, form guda biyu ne. Yanzu misali kamar wannan ɓangaren officers level entry na 'yan Bauchi kenan, wanda na iya Bauchi ne. To ga link ɗinsu, idan kun shiga za ka cike wannan link na farko, sannan ka dawo ka cike wannan link na biyu kenan. Dole ne kowanne sai ka cike shi. Misali idan ka danna wannan na farko kamar haka, to zai kawo ka wannan shafi kamar haka. To sai ka yi ƙasa, sai ka cike wannan form ɗin, ka yi submitting. Bayan ka yi submitting sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya sai ka shiga wannan link ɗin na biyu shi ma kamar haka, sai ka danna wurin kamar haka. Da ka danna kamar haka zai kawo maka zaɓi, sai ka danna misali Opera browser, sai ka danna. Bayan nan to daga nan sai ka cike shi ma wannan Google form ɗin. To idan ka yi haka ka cike wannan ɓangare kenan na ɓangaren officers level entry Bauchi, wannan na 'yan Bauchi kenan, na ɓangaren officers level nan wanda an faɗa a farko. Wannan ga nan link guda biyu. Idan ko ba wannan ɓangaren kake so ba, kana so ka cike ɓangaren monitoring and evaluation office ɗin nan ne, officer nan ne, to shi ma ga link ɗinsa guda biyu, kowanne guda biyu ne na, amma shi ma na iya 'yan Bauchi ne. Shi ma za ka shiga wannan na farko kamar haka. Idan ka shiga, idan ya buɗe, to.
To anan za ka ga wani abubuwan su ma da yake ciki, shi ma sai ka cike wannan form ɗin, za ka cike shi kamar haka. Ka cike, sai ka danna submit, sannan sai ka koma da baya, sai ka shiga shi wannan na biyun da na nuna muku. Wannan na biyun kenan, shi ma sai ka shiga, shi ma Google Form ne, sai ka cike. Idan ka danna shi zai kawo ma zaɓi kamar haka, ko ya buɗe ma direct, shi ma sai ka cike. Kun ga kamar nan kenan. To ka cike wannan ɓangaren monitoring and evaluation ɗin nan. Sannan idan kana ɗaya daga cikin waɗannan jihohin kuma na sauran jihohin, misali kamar Jigawa, Katsina da Zamfara, to su kuma ga link ɗinsu, amma su ma guda biyun ne kamar yadda kuke gani dai. Gashi nan, na farko ga link na farko, na biyu ga link na biyu. Saboda haka sai ka cike. Wannan shine yanda za ku nemi wannan aiki na aikin polio. Da haka sai a duba da kyau domin a fahimci abin, saboda komi na rubuta cikin Hausa ne, sai a duba a karanta a ga yanayin yanda tsarin abubuwan aikin yake. To da fatan an fahimci yanayin yanda za a cike, kuma kowanne a tabbatar an cike guda biyun. Babu daman ka cike iya guda ɗaya ka bari, dole sai ka cike guda biyun kamar yadda suka faɗa. To wannan dai shine ƙarshen wannan bidiyo kenan. Da fatan an fahimta, kuma kada a manta link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.